من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ‘Yan uwa jama'ar musulmi na kusa da na nesa waɗanda muke sauraren wannan karatu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau cikin ikon Allah da yarda shi ya sake dawowa da mu a wannan karatu da muke yi na mako-mako a wannan masallaci na Bilal bin Rabah da ke garin Sokoto. Yau muna Talata 13 ga watan Rabi'u, Jimadal Ula ko? Jimadal Ula, shekara hijira tana da shekara 1447, daidai da 4 ga watan 11 shekarar miladiya 2025. Muna karatun littafin Ahamiyatu Tarbiyatul Abna fi Daw'il Kitabi wa Sunna na Sheikh Yusuf Sambo. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu da abun da muke karantawa, kuma ya sanya albarka da abun da muka saurara ko muke aiki da shi. Idan ba manta ba, satin da ya gabata a cikin wannan littafi malam ya kawo muna ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke bayani akan wato muhimmanci ko da mu gane abinda an ma'anar wala'u walbara, bayyanar da soyayya ga waɗanda suka nuna soyayya ga musulunci da bayyanar da ƙiyayya ga waɗanda suke nuna ƙiyayya ga musulunci. Da bayan mun karanta waɗannan ayoyi muka kwana a ayar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaytum minhum mawadda. Yana yiwa Allah subhanahu wata'ala ya sanya tsakaninku da waɗanda kuke da ƙiyayya da su, ya sanya soyayya, ya zama sun musulunta sun dawo tare da ku, kun ji sun zama 'yan uwanku, 'yan uwa na haƙiƙa, 'yan uwa na 'yan uwantaka ta musulunci. Wannan Allah subhanahu wataala ce wallahu qadir, Allah mai iko ne ga yin haka. Da kana ganin shi ba musulmi ba, yana matuƙar ƙiyayya da musulunci, amma kuma cikin ikon Allah sai Allah subhanahu wataala ya fahimtar da shi. Saboda addinin musulunci addini ne na rahama, addini ne na jin ƙai, addini ne wanda yake son kowa da kowa ya samu shiriya, sai wanda ya ƙibinta. Babban misali shine rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Ɗa'ifa, bayan mutanen garin Makka sun tsane shi saboda kira da yake yi a babbautar gumaka a bauta ma Allah. ‘Yan uwan shi da makwabtan shi da abokan zaman shi a gari sun tsane shi. Sai manza Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya tafi zuwa Ɗa'ifa, can inda ‘yan uwan shi na gefen mahaifiyar shi. Lokacin da ya je Ɗa'ifa, ya yi ta ƙoƙarin ya kira manyansu da talakawansu domin su fahimci addinin musulunci. Amma shi ma bayan ya yi watanni a can suka ƙi fahimtar shi, su ma suka koro shi.
Suka sanya yara da 'yan ta'adda suna masa kuwa, suna jifa shi da duwatsu. Amma duk da haka, lokacin da mala'ika ya zo yana tambaye shi ya ba da dama a halakar da waɗannan mutane da suke zuwa suna mishi kuwa, kuma suka ƙi fahimtar shi, suka ƙi yarda da addinin Musulunci, suka koro shi da gari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai karɓi cewa a halaka su ba, sai dai ya ɗaga hannu yana roƙon Allah, yana cewa: "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamuna." Allah, ka shiryar da mutane na saboda ba su gane ba ne. Gasu suna jiho shi, jini yana zuba daga jikin shi, tun daga kan shi, akan ɗai ya ce a bauta ma Allah, a babbautar gumaka. Amma Allah subhanahu wata'ala bai ba shi wannan damar ba. Sai ka ga manzo Allah saboda tausayi ya ce yana roƙon musu Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da su, ko kuma ya hitar da waɗanda suke shiryayyu daga cikin zuri'arsu. Kuma haka aka yi. Ɗa'ifa yanzu ta zama babban gari na malamai na addinin Musulunci, malamai shahararru waɗanda suke taimakon addini tun daga wancan zamani har zuwa yanzu. Ɗa'ifa tana cikin manyan garuruwan da take hitar da malamai da mutanen kirki da kuma attajirai waɗanda suke taimakon Musulunci. Kaga wannan karantarwa ta addininmu karantarwa ce wadda take nuna duk yadda kake ganin mutum kafiri, to kai mai fatan shirya. Amma wannan ba zai hana in ya bayyanar da ƙiyayya gare ka ba, kai kuma ka nuna mai izza ta Musulunci. Wallahu qadir, Allah ya ce wallahu gafurur rahim. Allah mai gafara ne kuma mai rahama. Yau za mu tashi ayar da take karantar da mu yanda za mu yi mu'amala da waɗanda ba musulmi ba idan muna makwabtaka da su ko muna tare da su a zaman gari ko a zaman ƙasa. Allah yana cewa: "La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini." Malai kawo muna wannan aya cikin jerin ayoyin da yake ba da shawara ga matasa su fahimta, su sanya a cikin zuciyarsu. Ko da an faɗa muna cewa ga waɗanda ya kamata mu yi soyayya da su masoya addinin Musulunci, ga waɗanda ya kamata mu ƙiyayya da su masu ƙiyayya da Musulunci, sai aka zo aka hitan muna da bayani dalla-dalla don a toge muna akwai wasu daga cikinsu waɗanda ya kamata mu kyautata mu'amala da su. Sai Allah ce: "La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din." Allah bai hana ku ba ku yi mu'amala ta kirki, mu'amala ta zamantakewa ta makwabtaka, mu'amala ta cinikayya, mu'amala ta zama wurin aiki. Allah subhanahu wataala ce bai hana ku ku yi wannan mu'amala ba, kyakkyawan mu'amala tsakaninku da waɗanda ba musulmi ba. Suwa ne alladina lam yuqatilukum fid dini? Waɗanda ba su yaƙe ku ba saboda kuna musulmi, suna addinin su, kuna addinin ku, ba su sa muku tsana da ƙiyayya tsakaninku da su ba saboda kuna musulmi. Wannan yana nuna akwai waɗanda suke daga cikin waɗanda ba musulmi ba, za ka ga in ka shekara kana mu'amala da su, ba za su cutar da kai ba, ba za su so a cuce ka ba, kuma za su yi zaman lahiya da kai, ba za su zalunce ka ba a kasuwanci, ba za su zalunce ka a wurin aiki ba, ba za su zalunce ka a makwabtaka ba. Kai ka ƙaru da su, su su ƙaru da kai a wajen mu'amala. Allah ce: "Alladhina lam yuqatilukum fid dini", wa'anda ba su yaƙe ku ba saboda kuna musulmi, saboda kun riƙe addinin Musulunci, ba su tsane ku ba a matsayinku na musulmi. Walam yukhrijukum min diyarikum, kuma ba su hitar da ku daga cikin gidajenku ba. Irin wa'annan Allah subhanahu wataala ya ce bai hana ku ba an tabarruhum, ku yi kyakkyawan mu'amala da su, wa tuqsidu ilaihim, kuma ku yi musu adalci. Kar ya zama don ba musulmi ba ne, ba yana musulmi ba, idan ya zo ka hana shi haƙƙin da Allah subhanahu wata'ala ya ba da dama ka ba shi na wajen cinikayya. Kila ya yi cinikayya da kai, Ya turo ma wasu kuɗi, sai ya zama ya zura ma kuɗi ba tare da ya sani ba. To yana daga cikin kyakkyawan mu'amala da Musulunci ya karanta, kamar masa da kuɗinsa. In kana makwabtaka da shi, in yana buƙatar taimako, ka taimaka mishi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da waɗanda ba musulmi ba, har in sun yi rashin lafiya yana zuwa ya gansu. Kyakkyawar mu'amala kenan. An tabarruhum, ku yi kyakkyawar mu'amala da su. Allah ce wa tuqsidu ilaihim, ku yi musu adalci. Idan matsala ta samu tsakanin wanda ba musulmi ba da ɗan uwanka musulmi, ka zo domin kai sasanci, to kai adalci. Kar ya zama ɗan uwanka musulmi shine bai da gaskiya, kuma saboda yana musulmi ka ce ka bashi gaskiya alhali bai da gaskiya, ka goyi bayan shi don a ci amanar wanda ba musulmi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu yin haka. Wa tuqsidu ilaihim, Allah ya ce ku yi adalci gare su, ku kyautata mu'amala kuma ku yi musu adalci. Allah ce inna Allah yuhibbul muqsitina, Allah yana son masu adalci. Wannan shine karantarwa ta addinin. Yin adalci, yin kyakkyawar mu'amala da waɗanda ba musulmi ba, in dai ba su cutar da mu ba, su bayyana muna ƙiyayya ba, ba su yi yunƙurin koranmu daga cikin gidajenmu ba, ba su yi yunƙurin ɗaukan makami don su yaƙe mu ba, Allah ya ce mu yi mu'amala ta kirki da su. Kuma Allah ya ƙara ƙarfafawa ya ce inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci daga cikin bayin shi. Wannan ita ce karantarwa ta addinin wadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, yayi wannan mu'amala. Sannan kuma har a wannan ƙasa tamu muka isko wa'anda suka shimfiɗa wannan daula ta musulunci, su ma sun yi koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a irin wannan. Shi ya ba da dama tun zamanin Muhammadu Bello aka samu wasu Turawa sun shigo a wannan ƙasa, musamman Kilafato ya shigo cikin wannan ƙasa ya isko Muhammadu Bello, kuma Muhammadu Bello ya zauna da shi, ya yi masa tambayoyi, ya ba shi ansa, ya fahimci tabbas tsari na musulunci tsari ne wanda ya shimfiɗa kyakkyawar mu'amala ta adalci tsakani. Kuma suka zo suka yi harkar kasuwanci. Bayan wucewar Kilafato, Turawa suka ci gaba da shigowa suna amfana da wannan ƙasa tamu ta hanyar saye da sayarwa, su sai auduga, su sai gyaɗa, su je da ita ƙasarsu. A wannan lokacin ma malaman tarihi suna cewa shi Bahaushe bai san Bature ba. Abinda ma suke ce musu, don da suka zo wasu daga cikinsu da suka zawo daga baya suna zuwa da sunan sharikwai, wai sharihi ne. Haka suka shigo ko'ina a cikin ƙasan nan, ba wanda ke cutar da su. Su taso tun daga inda suke tasowa a Lakwaja ko a Legas, su zo su shigo har cikin arewa, su saye abin da suke saye na ma'adanai, su saye abin da suke saye na harkokin noma, su koma da shi. Sannu-sannu har suka dawo suka yi kwaɗayin su ƙwaci mulki a wannan ƙasa. Kuma da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddaro ya ƙaddaro, haka sai ya faru. Saboda sun yi ta ƙoƙarin su yi amfani da rashin fahimta ta shugabanni ko sarakuna ko ɗiyan sarakuna da suke da matsala ta fahimta tsakaninsu da junansu a wasu garuruwa, sai suka yi amfani da wannan suka yi ta haddasa fitina, kamar yadda suka haddasa a Haɗeja, kamar yadda suka haddasa a Bauchi, Katagun da irin su Kano in kanta. Kafin su zo Sokoto, sai da suka ga sarakunan da ke ƙarƙashin daula sun haddasa fitina tsakaninsu, sun nuna musu su tare da su suke, su ba su abin da suke bukata, su kuma Su jawo hankalinsu don su biyayya ga daula ta musulunci, ashe da wata mummunar manufa suka shigo. Ƙarshe dai suka zo suka yi yaƙi bayan an samu rauni. Ko da ma Allah subhanahu wata'ala ce muna yi wala tahinu wala tahzanu wa antum al'auna in kuntum mu'minun, in dai kuna riƙe da imanin ku, Allah subhanahu wata'ala zai taimake ku. Amma in kun yi rauni, kun koma kuna faɗa da junanku, kuka zama tsakaninku wa junanku babu aminci, kwaɗayin mulki ko kwaɗayin duniya ya kawar da tunaninku da abin da addininku ya aza ku bisa gare shi na 'yan uwantaka. Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya innamal mu'minuna ikhwatun, musulmi muminai 'yan uwan juna ne, fa aslihu baina akhwaykum. To ta haka dai suka samu dama har suka shigo suka yi ɓannar da suka yi. To tun wancan lokaci resources, dukiyar da ke Allah ya sanya a Afirka, ita ce abin da ya tsone musu ido, kuma ita ce abin da suke kwaɗayi wanda ba su da shi a can ƙasashensu. Kuma da haka ne suke ta samun abin da suke ƙullawa na makirci yau da gobe domin su haddasa fitina. Zamanmu da waɗanda ba musulmi ba a wannan ƙasa, kowa ya sani, zama ne wanda uwaye da kakanni suka karantar da mu abin da addinin musulunci ya faɗa muna na kyakkyawar mu'amala, religious tolerance, wanda mun karance shi kuma muna ɗabbaƙa shi, kuma har a cikin garuruwanmu muna ganin shi. Ko baka san ayoyin Alƙur'ani waɗanda da muka karanta ba, a cikin garin Sokoto in kan ratsa ka tafi Bello Way, kai ka san ana zaman lahiya tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Za ka ga coci-coci ga sunan wuraren bautar nasara, ga sunan kuma zaune lafiya a cikin mu'amala, ana hulɗa ta abin nan kasuwanci tare da su. Sannan ga wuraren ibadarsu ba mai taɓa su, an ba su dama sun yi. In ka je nan Oparot, za ka ga ga sunan wuraren ibadarsu, hankalinsu kwance. Wani lokacin ma har cikin dare za su ci gaba da yin ibadarsu, ko da za su sa sauti su hana makwabtansu kwana, to za su yi haka, ba wanda zai hana su. Wannan shi ke ƙara nuna ma idan ka je Sahara za ka gani haka, in ka je Kano za ka ga unguwar Sabon Gari, duk su ne da wuraren ibadarsu, hankali kwanci, ko'ina suna zaman lafiya, saboda waɗannan ayoyi da malamai suka karantar da mu, uwayenmu suka karantar da mu na mu zauna lafiya da su in dai ba su yaƙe mu ba. Kuma haka muke zaune da su, kuma duk wanda ya zo zai tabbatar da haka, cewa muna cutar da musulmi, suna cutar da waɗanda ba musulmi ba a ƙasan nan. Wannan magana magana ce ta ƙiran ƙarya, magana ce wadda tabbas babu asali tare da ita, saboda duk wanda ya zo bincike na ƙwaƙwaf, bincike na hakika, zai gano haka. Sannan abin da ke faruwa a wasu sassa na ƙasar nan na kashin waɗanda suke musulmi, a ƙwace dukiyoyinsu, waɗannan ayyuka ne na ta'addanci wanda kusan kowace ƙasa a Afirka tana fama da irin wannan. Kuma in ka bi diddikinta ko kan nemi rahotanni da suke fitowa a ƙasashen Turawa, har da 'yan majalisunsu suna faɗi cewa ƙasashensu su ne ke ɗaukar nauyin wannan. Ɗan majalisa ya faɗi a ƙasar Amerika. Da haka wannan duk ba abun mamaki ba ne, haka tana faruwa ga waɗanda suke suna son su cutar da ƙasashenmu. To tabbas Allah subhanahu wata'ala ya faɗa muna yadda za mu zauna lafiya da su, mu kyakkyawar mu'amala da su, matuƙar ba su cutar da mu ba, matuƙar ba su nemi su yaƙe mu ba. Allah subhanahu wata'ala a ƙarƙashin wannan ayar Ya karantar da mu haƙoƙa, inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin karantarwar tashi ya ce wanda duk ya cutar da ahlul zimma, Allah subhanahu wata'ala ya la'ance shi ko ayyukan shi sun ɓace. Wannan malamin, Malam Yusuf al-Qaradawi, ya yi littafi na musamman wanda yake cewa gairul musulmi na fi mujtami'il islam, wa'inda ba musulmi ba a cikin wato garin da musulmi suke zaune, ya kamata a zauna da su. Kuma duk wannan karantarwa ce ta malamanmu, su ne muke amfani da su. Za ka ga in an shekara ana ta ƙoƙarin tayar da fitina, za ka ga musulmi ba za su ɗauki wannan damar ba su je kawai su farma wa'inda ba musulmi ba. Abin da ke faruwa a cikin wasu garuruwa, tabbas mun sani zugi ne wanda ba haka karantarwa ta nasara take ba. Duk sadda ka ga ana irin wannan motsin har a yi kashe-kashe da sunan addini, za ka isko in ka bibiya za ka isko wasu ne suka zuga su, ba da sunan addini ba, da sunan siyasa, da sunan wata manufa da suke so su cimma. Malamai masana sun yi bayani abinda ke faruwa a cikin kwana-kwanan nan. Za ka isko manyan malamai masana sun yi bayani akan cewa wa'annan abubuwa duk suna faruwa ne sanadiyar wato cuwa-cuwa ta wasu da suke so su je su kai kansu a wajen waɗannan ƙasashe domin su samu wani abu, wani kaso. Su kansu shugabannin addinin ai sun soke su masu kai waɗannan. Za ka isko ba wai karantarwa ce ta addininsu ba, a'a, ƙoƙarin gyara duniyarsu ne suke ƙoƙari. Su kuma wa'yancan manyan ƙasashe suna faɗi cewa a'a, babban manufa ita ce akwai wani abu da albarkatu da ake so a samu a ƙasashenmu. Ala ai halin, maganar da suke faɗi cewa za su farma ƙasanmu Najeriya ba magana ce ta wasa ba. Suna iya yi kuma suna iya ba za su yi ba, amma dai ya faru a ƙasashen duniya, ya faru a Syria, ya faru a Iraki, ya faru a Libya, ya faru a Afghanistan, duka saboda a samu albarkatun ƙasarku, sannan kuma an tsane ku saboda kuna addinin musulunci. Ala ayyi halin, idan irin haka ta faru kamar yadda malamanmu suke kira a kan shi, ba magana ce da za mu ɗauka magana ta wasa ba, magana ce wadda za mu ɗauka da matuƙar muhimmanci, mu kai ta zuwa ga mahaliccinmu Allah subhanahu wataala, don shi ne ke da ikon komi. Duk aikin da za su yi na cutar da wasu ko zaluntar wasu, za su yi ne da mi? Za su yi ne da yadda suke ganin ƙarfin ikonsu. Yanzu ma ƙarfin ikon gaba ɗaya ya koma harkar technology. Ba sama za su aiko da abubuwan da suke aikowa na makamai ba? Sama tawa ce, sama tawa ce. To Allah subhanahu wata'ala shi ke kare saman shi, kuma shi ke da iko akan saman shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka zo yaƙin Badar, musulmi suna 319, kafirai sun kai su 1000 da wani abu. Sun tabbatar da wa'annan kafirai sun yi su makamai, sun yi su ƙarfi, sun yi su yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ilhami cewa wannan yawan da ke gare su, ƙarfin Allah ya yi shi. Kafin a fara yaƙi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma ya fuskanci gabas, ya ɗaga hannu yana ta roƙon Allah, ya ce: ya Rabbi, ya Ubangijinmu Allah, wa'annan bayinka masu ƙoƙarin yaɗa addininka, idan ka bari aka halaka su, zai zama a wannan lokaci ko a wannan ƙasa babu mai kira zuwa ga addininka. Ya Allah, ka taimaki bayinka. Ya Allah, ka taimaki bayinka akan kafirai. Ya Allah, ka taimaki bayinka. Ya Allah, ka taimake mu akan su. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama yi a yaƙin Badar.
Yana ta addu'a har mayafin shi ya sauka. Sai na Abubakar ya zo yana ɗauke mishi mayafin shi, ya ce, ya nabi Allah, ya annabin Allah, ya isa annabi Allah subhanahu wata'ala, ubangijinka ya ji ka, ya karɓa maka. Kuma haka aka yi. Bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama addu'a, aka zo wagen daga. Cikin ƙanƙanin lokaci Allah subhanahu wata'ala ya dabirtar da kafirai, ya rikita su, sai gashi an samu nasara gagaruma a kansu. Sun yadda makamansu. Allah subhanahu wata'ala yana cin muna wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Lokacin da aka umurce ka ka ɗibi ƙasa ka jefa, ba kai ne ka yi jifar ba, Allah ne ya jefa da umarnin Allah. Sai zama duk ƙasan nan gaba ɗaya ta shiga cikin idanunsu, sai zama ta idansu suke yi ba ta makamansu ba. Muna zaton Allah subhanahu wata'ala abin da yake faɗi a cikin Alƙur'ani wasa ne? A'a. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa ma ya'lamu junuda rabbika illahu, ba wanda ya san adadin wato sojojin shi illa huwa, sai shi. Allah subhanahu wata'ala shi ɗaya san iyakar adadin sojojin shi. Allah na iya aiko iska ya yi aiki, kamar yadda aiko iska ga mutanen Annabi Salih. Yana iya aiko ruwa su yi aiki na halakawa, kamar yadda aiko ruwa ga mutanen Annabi Nuhu. Don haka kowane irin fanni Allah subhanahu wata'ala yana iya amfani da shi a matsayin sojojin shi kuma ya aika su su yi aiki. Da sama da ƙasa duka bayi ne na Allah. Da ruwa da iska duka bayi ne na Allah. Muna ina ba kwana-kwanan nan ambaliyar ruwa ta faru a Maiduguri, kowa ya sa sarauta Allah ido. Sai da ruwa suka yi aikin da suka yi suka gama, babu mai iya tare su, ba wata na'ura da za ta iya tare su. Muna ina Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko tsuntsaye tare da wuta ga bakinsu a wasu garuruwa na ƙasar Amerika, kuma ba wanda ya iya tare su sai da suka gama aikin da Allah ya sa su. To abinda Allah subhanahu wa ta'ala ke so gare mu, mu yi imani, mu yi tawakkali, mu yi da'a, mu yadda da cewa shi ne, mu yadda da shi cewa shi ne Ubangijinmu, mu yadda da cewa shi ne ke iya kawar da fitina duk inda ta zo. Idan mun yadda da haka, to shi ko Allah subhanahu wa ta'ala ya alƙawarin zai taimake mu. Amma duk kaga wata musiba ta zo kuma ta ci gaba da faruwa, jarabawa ta yi tsanani, to tabbas akwai marasa lafiyar zuciya a cikinmu. Akwai waɗanda suke ganin cewa Allah bai iya yi, akwai waɗanda suke ganin cewa dole sai mun bi wani sannan ko sai mun bi su wani sannan za mu ci nasara. Wanda yake kuma wannan kuskure ne. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa muna, a takhshawnahum, kuna jin tsoronsu ne? Mutuwa guda ce. A takhshawnahum, kuna jin tsoronsu ne? Wallahu ahaqqu an takhshaw. Allah shi ya fi cancanta ku ji tsoron shi. In kuntum mu'minin, in kun kasance masu imani. Don haka wajibi ne na al'ummar musulmi su koma ga Allah subhanahu wata'ala, su nemi kariya ga Allah. Duk wata barazana ko wani tsoro da za a baka, in ka ji tsoro ba tare da ka nemi agajin Allah ba, ba tare da ka yi yaƙini da Allah subhanahu wata'ala yana iya taimakonka ba, kan nemi agajin shi, to ka sani cewa komi na iya faruwa gare ka. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa muna labari a cikin Alƙur'ani, yana cewa alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum. Mutanen da aka ce qala lahumun nasu, an zo ana faɗa musu, sahabbai ne ake ce musu innan nasa qad jama'u lakum, ga wasu can waɗanda suke za su zo su yaƙe ku, su ne za su yaƙe ku, qad jama'u lakum, sun tara makamai kuma sun tara yawan jama'a waɗanda za su zo su yaƙe ku.
Fakhshawhum, ku ji tsoronsu, ana ba su tsoro, ana musu. Qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, suka ce Allah ya ishe mu kuma madalla da wanda muka dogara gare shi. To tabbas kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ƙarfin da aka zo da shi a yaƙin Badar ya fi ƙarfin tunanin shi, ya nemi agajin Allah. To haka mu ma ƙarfin da ke ga Amerika, duk da yake ta yi rauni, amma tabbas tana da ƙarfin da za ta iya faɗa da Najeriya. To ƙarfinta tabbas ba mu jin cewa sojojinmu suna iyawa da shi. Sannan kuma ƙarfinta, kowace ƙasa, in dai ƙasa ce mai sunan ƙasa, ba mu jin cewa akwai wata ƙasa da za ta iya ba mu kariya. Wai ana cewa, mai suke cewa, China ta yi barazana, wace ce ta yi barazana. Eh, tabbas suna iya barazana kuma ta yi tasiri, amma mu tasirin Allah, kariyar Allah subhanahu wataala ta ko'ina tana iya hituwa. Ramiyu zalimu bil zalim, Allah subhanahu wataala yana iya sa azzalimi ya yi ta faɗa da ɗan uwan shi azzalimi. To mu yadda da cewa ko ta hanyar wace ƙasa ce ma Allah zai turo wannan kariyar, daga Allah take, ba daga wani take ba. Wannan shi ne irin imanin da Allah subhanahu wataala yake so mu yi a matsayinmu na bayin shi, waɗanda yake so mu yi ɗa'a gare shi, kuma mu yadda da shi ke da kariya a kowane lokaci, kuma innahu ala kulli shay'in qadir, mai iko ne ga dukkan komai. Duk aikin da za a yi yanzu na technology na amfani da makami, an wuce amfani da bindiga ta kusa, ko bindigar nan gaba za a koma amfani da bindigar da ke amfani da IA, ko yanzu ma akwai intelligent, artificial intelligence wanda ake amfani da shi a wajen yaƙi, ko drone ɗin nan da ake amfani da su, ai duk da shi ne ake amfani, amma dole sai sun bi sararin samaniyar Allah, ko ba haka ba? Wa'adda samat, to shi ke da mallakar sama, kuma shi ke iya juyar da al'amari yadda ya so, shi ke da kariyar saman. Don haka mu nemi agaji gare shi, mu nemi kariya gare shi. Wajibin kowa ne ya tashi tsaye da addu'o'i, saboda abin da ke faruwa Sudan ba nesa yake gare mu ba. Sudan ko daga sama tauraron ɗan adam ana ganin jini na zuba a cikin Sudan. Yanzu haka bayan sun samu sassauci kusan watanni nawa sun samu sassauci, yanzu yaƙin ya kusa ki dawowa kuma sabo. Wasu ƙasashe makwabtanta ta hanyar su ake shigowa da 'yan ta'adda ana cutar da su. Kuma ya fara ne da sannu-sannu, fiye da shekara kusan 30 ko 40 ana wannan shiri na tarwatsa Sudan, kuma gashi abu ya faru, tarwatsa ta. Ko mu yanzu tabbas ƙasashen duniya waɗanda suke dunguran abin nan goshinmu tabbas sun yi rauni harka ta tattalin arziki, suna son abin da Allah ya sanya a albarka a ƙasar nan su zo su tada hankali don mi, don su kwashe shi. Don haka kowace ƙarya za a iya yi. Ba mu da mahita illa mu nemi taimakon Allah. Magana ta a zauna majalisa ana ta hirace-hirace, ana diba social media, ana ta sharhi, wallahi wannan duk bata taso ba. Sudan za a sa ɗakin da mutum 20 ke iya shiga a matse, za a sa mutum 50, a sa mutum 100 a ruhe shi su yi tsaye haka nan, ba abinci ba abin sha har su mutu, sai wata su ta zuganye tana zuba. Ba nisa ba, kuma duk sharrin ne a haɗa kanku, a ɗauke hankalinku, ku ta kanku kuke yi, a zo a yi ta satar abin da za a sata. Ga can yana faruwa a Libya. Da haka magana ce ta gaskiya, mu faɗa ma junanmu gaskiya, kowa ya tashi da mu da iyalanmu mu kai ƙara zuwa ga Allah lokacin karɓar addu'a. Ga lokuta nan wa'inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana Allah na karɓar addu'a kowane dare. Allah subhanahu wa ta'ala na saukowa saukowar da ta dace da shi, yana cewa ina mai buƙata in biya mishi, ina mai neman gafara in gafarta mishi. Haka zai ci gaba da yi har alfijir ya hito, lokacin da za a yi kiran sallar asuba, kiran sallah na ƙarshe kenan. Duk wannan lokacin Allah subhanahu wata'ala yana karɓar addu'a ga bayin shi. A wannan lokaci wasu suna can kwanci suna ta sharar bacci suna hansari. A wannan lokacin 'yan cultism suna can suna mite-mite na cultism ɗinsu na shirka, amma kai kana nan kana kwana hankalinka kwanci kana ganin daidai kake. Baka da lokacin bacci yanzu, baka da lokacin da za ka yi wata hira, baka da lokacin da za ka yi wata dariya kana kyakkyawa. Lokaci ne wanda kowa ya san abin da a tsakanin shi da Allah ya tuba. Mu nemi shiri da Allah, kuma mu nemi mu kai ƙara ga Allah subhanahu wata'ala ya yi muna mahita, ya ba mu kariya daga wannan fitina da ke shirin tunkaro mu. Magana ce ba ta wasa ba. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Idan muka dawo a cikin karatunmu, Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa inna ma yanhakumullahu anil ladhina qataluukum fid din. Allah yana hana ku ku bayyanar da soyayya ga waɗanda suka yaƙe ku saboda addininku na musulunci, saboda ɗai kuna musulmi suka tsane ku suna yaƙa ku. To irin su ne Allah subhanahu ta'ala ya ce yana hana ku ku bayyanar da soyayya gare su. Wa akhrajukum min diyarikum, kuma suka fitar da ku daga cikin gidajenku. Wa zaharu ala ikhrajikum, suka bayyanar da wato manuwarsu ta korakku daga cikin gidaje. To irin waɗannan Allah ya hana ku an tawallauhum, ku nuna soyayya gare su. Allah ya ce wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya nuna soyayya daga cikinku yana son su, ga su suna ƙiyayya da musulunci kuma suna koran musulmi, ya bi su yana ta biyarsu don wani abu da yake so gare su, ko kuma su ƙyale shi ko su so shi. To Allah subhanahu wataala ce fa'ula'ika humuz zalimuna, su a azzalumai. Ga su da siffa ta munafuci kuma ga su azzalumai. Allah subhanahu wataala ya faɗa muna wannan aya don ya zama izina gare mu cewa shi ya cancanta ya ba mu tsari, ya ba mu doka, ya faɗa muna yadda za mu yi, ba wani ba. In muka bi kuma za mu zauna da kowa lahiya, sannan kuma wanda ya taɓa mu, mu gwada mishi izza ta musulunci, ƙarfin da ba mu iya mu kai ƙara ga wanda ya halicce mu, wanda kuma ya ba mu iko akan mu yi masa ɗa'a, kuma ya yi alƙawali cewa zai taimake mu idan muka bi shi. Mala ya ci gaba da cewa bal laqad harrama Allahu 'alal mu'min mawalatul kuffar. Allah ya tabbas Allah ya haramta bayyanar da soyayya ga kafirai walau kanu min aqrabin nas, ko da makusantanka ne. Kafiran da suka nuna ƙiyayya ga musulunci suka kuma bayyana ƙiyayyarsu ga musulunci, to ko da 'yan uwanka ne Allah subhanahu ta'ala ya hana ka bayyana soyayya gare su. Walau kanu min aqrabin nasi ilaihi nasaban, ko da su ne mahi kusanci gare su na zumunta. Allah subhanahu ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'inda kuka imani, la tattakhizu aba'akum wa ikhwanakum awliya, kar ku ɗauki iyayenku ko ƴan uwanku auliya masoya, in istahabbul kufra ala iman, idan suka zaɓi kafirci akan imani. Sun zaɓi kafirci akan imani kuma sun zaɓi su bayyanar da ƙiyayya ga musulunci akan imani. Allah ya faɗa mana ƙa'ida, ko da sun zaɓi kafirci akan imani, in dai ba su bayyanar da ƙiyayya gare ka ba, Ba su bayyanar da yaƙarka ba, ba su bayyanar da tsana da neman sai sun cutar da kai ba, bayyane suna gayya ma, to ba a nemi ka yaƙe su ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in istahabbul kufra ala al-iman wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya riƙe su masoya daga cikin ku, ko da iyayen shi ne sun ka bayyanar da ƙiyayya ga musulunci, to kar ka ɗauke su masoya. Wanda kuma yayi haka, fa ulaika humuz zalimun, Allah ya ce su ne azzalumai. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ba za ka samu mutanen da suka yi imani da Allah da ranar lahira ba, yuwadduna man hadda Allah wa rasula, su bayyana soyayya ga wanda yake yana jayayya ko yana hito na hito ga Allah da manzan Allah, walau kanu aba'ahum, ko da iyayensu ne, au abna'ahum, ko uwayen aba'ahum, ko iyayensu ne, au abna'ahum, ko iyayensu, au ikhwanahum, ko ƴan uwansu, au ashiratahum, ƴan uwansu ana nufin makusanta, ƙanne ko yanne, su ne ikhwa, au ashiratahum, ko danginsu, family ɗinsu. Allah ce ula'ika kataba fi qulubihim iman, wa'inda suke da irin wannan aqida, wa'inda suke da irin wannan ƙarfin imani, ko da baban shi ne ko ɗan shi ko ɗan uwan shi ya bayyanar da ƙiyayya zahiri ga musulunci, ya bayyanar da ƙin musulunci, kowane ne ya ƙi shi, Allah ce irin wa'annan kataba fi qulubihim imana, su ne Allah ya tabbatar da imani a cikin zukatansu, wa ayyadahum bi ruhin minhu, kuma Allah ya ƙarfafa su da ruhi da gare shi. Wato suna jin cewa komi matsayin mutum gare su, idan dai ya nuna ya yi jayayya da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nuna hito na hito da ƙiyayya zahiri, to bashi bashi. Wannan aya ta sauka ne a lokacin sahabbai farko-farkon musulunci, wa'anda wasu daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akwai 'yan uwansu da suka haɗu da su a yaƙin Badar, wa'anda ba su musulunta ba, wasu uwayensu ne, wasu ƙannansu ne, wasu 'yan uwansu ne, haka suka ci gaba da yaƙarsu saboda sun bayyanar da ƙiyayya ga musulunci, sun bayyanar da hito na hito a zo a yaƙi musulunci don a murƙushe shi. Suka ci gaba da yaƙarsu. To a kan wannan wasu an kashe su, kuma sun san 'yan uwansu ne, suka sara musu takobi suka kashe su saboda sun hito a yaƙi da su. To akan haka ne Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya, yana jinjina musu, yana nuna cewa tabbas suna da ƙarfin imani, tunda har 'yan uwansu za su bayyanar da ƙiyayya ga musulunci, su kuma su ji sun musu tawaye, kuma suna iya yaƙarsu. Allah ya yabe su ya kuma ƙarfafa musu akan wannan aiki da suka yi. Mala ya ce wa qad jahala kathirun minan nas, amma wasu daga cikin mutane sun jahilci wannan. Hadha aslun azim, wannan sun jahilci cewa wannan asali ne mai girma, wato wannan aƙida ta tabbata cikin zuciyarka cewa ba wata mudarati da za ka yi ga wanda ya bayyanar da shi bai son musulunci. Za a bi duk hanyar da za a bi da shi. Idan aka tabbatar da haka, to shi kenan sai ka ja layi tsakaninka da shi. Hatta laqad sami'a ba'd al-muntasibina ila al-ilmi wad-da'wa ila idha'a al-arabiyya yaqulu an-nasara innahum ikhwanuna wa ya laha min kalimatin khatira. Malam ya ce har ya kasance zaka ji daga cikin wasu waɗanda ake ganin masu ilimi ne za su hito a cikin kafafen yada labarai suna cewa nasara 'yan uwanmu. Ina malahinka ce makwabtanmu, abokan zamanmu, amma cewa 'yan uwanmu kalma ce mai matuƙar girma, ka kira su 'yan uwanmu. Kwana-kwanan nan ji Wancan zandikin masussuka ko ya shiga coci yana cewa 'yan uwansu, 'yan uwansu, har ya gayyaci wani malami na Ƙadiriya wanda su suna cewa tuɓaɓɓe, a zan kice mishi tsigaggen malami, sun riga sun tsige shi a matsayin shugabansu, amma dai shi an ka ja ya rake shi suka tafi coci yana cewa 'yan uwansu. To gashi malam yana cewa za ka ji wasu da sunan malamai, za ka ji suna cewa 'yan uwa a cikin kafafen yada labarai. Ya ce innahum ikhwa wa ya laha min kalmatin khadira. Ya ce ya kaico, wannan kalma ba su san hatsarinta ba. Wa kama anna Allah subhanahu harrama muwalatil kuffar a'da al-aqidati al-islami, faqad awjaba subhanahu mawalatil mu'minin wa muhabbatihim. Yace kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya haramta mawalatil kuffar, wato bayyanar da soyayya ga kafirai, a ada al-aqida al-islamiyya, maƙiya aqida ta musulunci, to faqad aujaba subhanahu mawalatil mu'minina wa muhabbatihim. Allah ya wajabta bayyanar da soyayya ga muminai wa muhabbatihim, da ƙauna, bayyana musu so da ƙauna saboda suna musulmi. Faƙala ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce innama waliyukumullahu, wa'inda suka cancanta ku bayyana soyayya gare su su ne Allah wa rasulahu da manzansa, walladina amanu alladhina yuqimuna as-salata, da muminai wa'inda suke suna tsaida sallah. Shi yasa aka sanya muna salloli guda biyar. Ka ji komi matsayin shugaba in ya zo masallaci wurin jam'i zai haɗa ƙafa ya daidaita sahu da wanda yake talakan shi ko? Za ka ga a ma'aikata wanda yake shugaban ma'aikatar gaba ɗai da an hito masallaci sallah da shi za a jera sahu. Amma in aka hitafa kana nesa da nesa da shi, baka isa ma ka kusanto gare shi ba. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna muna irin yadda yake so mu haɗa kai, mu nuna so da ƙauna ga junanmu ba da ƙyama ba. Don haka Allah da manzansa da muminai masu tsaida da sallah su ne waɗanda aka ce ka nuna soyayya, ka ji kana son su, kana ƙaunarsu saboda suna musulmi. Wa yutuna zakata, kuma suna bayar da zakka, wa hum raki'un, suna da yin ruku'i tare da masu ruku'i, suna sallah kenan. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wanda duk ya jibinci Allah, wato ya nuna soyayya ga Allah da manzansa, walladina amanu, da waɗanda suka yi imani, fa inna hizballahi humul galibuna. Allah ya ce hizballah, wato rundunar Allah, humul galibuna, su ne masu nasara. Wannan albishir ne Allah subhanahu wa ta'ala yake muna. In muka haɗa kai, muka so junanmu, muka so Allah, muka so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, muka yadda da Allah shine ke iya, shine ke da ƙarfin da zai kare mu, muka haɗa kai tsakaninmu wa junanmu, Allah subhanahu wataala ya ce humul galibuna, mu ne za mu samu nasara. Hizbullah kenan, wato rundunar Allah, su ne za su samu nasara. Don haka daga ƙarshe ina ƙara jaddada ma 'yan uwa al'ummar musulmi cewa lokaci ne da ake buƙatar mu tashi tsaye ga addu'o'i na Allah subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya a ƙasanmu, ya kare mu daga fitina duk inda take. Allah subhanahu wata'ala, duk wanda ke nufin wannan ƙasa da sharri, Allah subhanahu wata'ala ka mayar da ita a kan shi. Allah ka tsare mu na ƙasanmu, ka kawo mu na zaman lafiya, ka yalwanta mu na arzikinmu, ka taimaki shugabanninmu, ka aza su bisa ga hanyoyi da dabaru waɗanda za su zama alkhairi gare su da mu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.